Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa jiragen yaƙin Pakistan sun kai hare-hare a cikin ƙasar Afghanistan da suka yi ruwan bama-bamai a wasu sassa na ƙasar. Cuba ta zargi Amurka da barin 'yan ƙasarta masu laifi da ke neman mafaka a can da aikata abin da suka ga dama. A Najeriya, wata sabuwar dabarwa na shirin tasowa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP a ƙasar bayan da ɓangaren Wike ya sanar da ranar gudanar da taron kolin jam'iyyar.
Wa'annan mutane, kafin ma mu je convention namu na PDP, an riga su an dakatar da su a jam'iyya. Saboda haka duk wani abin da suke so su yi planning wannan tafiyar su da ba mu san da shi ba a jam'iyyar PDP.
Ni a nawa fahimta ma, tunda kotu ta haramta musu ayyana kansu a mazaunin shugabannin jam'iyya, to ya kamata hukumomin tsaro su yi aikin su.
Waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Jiragen yaƙin Pakistan sun kai hare-hare a cikin Afghanistan inda suka yi ruwan bama-bamai a wasu sassan Kabul da Kandahar da Paktiya yayin da ƙasashen biyu ke ci gaba da gwabza faɗa a tsakaninsu. Pakistan ta ce ta kai hare-hare ta sama da ƙasa kan iyakokin Taliban da shalkutar soji da wata cibiyar adana makamai.
A social media post from Pakistan's Defense Minister Khwaja
Wakilin BBC ce wani saƙon da ministan tsaron Pakistan Khawaja Asif ya wallafa shafinsa na sada zumunta ya ce yanzu sun fara yaƙi da Afghanistan, yana mai cewa haƙurinsu ya ƙare. Tun da farko Taliban ta ce dakarunta sun kai hari kan jami'an tsaron kan iyakar Pakistan. Wasu majiyoyi na Taliban sun ce akalla sojojin Pakistan 10 aka kashe. Pakistan kuma ta ce ta kashe dakarun Afghanistan sama da 70. Kamfanin Anthropic na AI ya ce ba zai takaita wa sojin Amurka amfani da fasaharsa ba duk da umarnin da ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayar. Shugaban kamfanin Dario Amodei ya ce har yanzu yana da damuwa akan yadda ake amfani da ƙirƙirarriyar basira wajen sanya idanu akan wasu ayyuka na cikin gida. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon dai ta yi barazanar cire kamfanin daga tsarin ayyukanta muddin bai amince da cire wasu abubuwa tsarin aikinsa ba. Wani kamfanin Amurka na hada-hadar kuɗi mai suna Block ya ce ya rufe guraben ayyuka fiye da 4,000 saboda ƙirƙirarriyar basira ta AI tana iya yin ayyuka da dama fiye da na ma'aikatan. Shugaban kamfanin Jack Dorsey ya ce yana fatan sauran kamfanoni ma za su ɗauki irin wannan mataki nasu. Hannayen jarin kamfanin da ake siya ta intanet ya rubanya da kusan kashi 20 cikin 100 bayan da kamfanin ya sayar da wato ya sanar da gudanar da mafi akasarin ayyukansa ta intanet. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Iran ya bayyana tattaunawar da aka yi da Amurka a Geneva a matsayin wata muhimmiya wadda kuma har yanzu ba a kai ga cimma wasu shawarwari ba. Abbas Araghchi ya ce dukkan ɓangarorin biyu sun gaza cimma wato sun cimma abin da ake so, to amma har yanzu akwai wasu bambance-bambance a tsakaninsu. Ya ce Iran ta bayyana karara tana son Amurka ta ɗage mata takunkuman da ta kakaba mata. Ita kuwa Amurka a kamar kullum ta hakikance cewa za ta yi hakan ne kawai idan har Iran ta nuna babbar sadaukarwa ga shirinta na nukiliya. Har yanzu dai Amurka bata ce komai ba a game da tattaunawar. Shugaba Trump dai ya nanata barazanar ɗaukar matakin soja idan har ba a cimma wata yarjejeniya ba. Cuba ta zargi Amurka da barin 'yan ƙasarta masu laifi da ke neman mafaka a can da aikata abin da suka ga dama bayan da suka yi amfani da wani jirgin ruwan Amurka suka kai wa masu tsaron teku hari. An dai harba mutum uku daga cikin jirgin yayin da wasu shida kuma suka samu rauni, kuma yanzu haka suke tsare a ƙarƙashin kulawar gwamnatin Cuban.
On the Cuban side, the deputy foreign minister told journalists that the
A ɓangaren Cuba, mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ya shaida manema labarai cewa mutum 10 da aka kama a cikin jirgin sun kasance masu aikata ta'addanci. Mahukuntan Cuba dai sun ce masu tsaron tekun da suka farwa mutanen sun samu bindigogi da sauran kayan amfanin soji a cikin jirgin ruwan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Ministan harkokin wajen Iran ya bayyana tattaunawar da aka yi a Amurka a Geneva a matsayin muhimmiya, amma har yanzu ba a kai ga cimma matsaya ba. Abbas Araghchi ya ce ɓangarorin biyu suna fahimtar juna, amma har yanzu akwai sabanin ra'ayi. Ya ce Iran ta fito fili ta nuna buƙatar ɗage mata takunkumi da Amurka ta kakaba mata. A kullum Amurka ta dage cewa hakan zai faru ne kawai idan Iran ta sadaukar da shirinta na nukiliya. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Babban mai shiga tsakani na Iran kuma ministan harkokin wajen ƙasar ya ce wannan zagayen tattaunawar ta kasance wadda aka fi shafe lokaci mai tsawo kuma mafi tsanani da yi da Amurka. Tattaunawar kuma ta ƙunshi har da shugaban hukumar kula da makamashi ta duniya Rafael Grossi, wanda hakan ya nuna sun tattauna kan fannoni da dama na shirin nukiliyar Iran. Sai dai har yanzu wakilan Amurka a tattaunawar ba su ce komi ba. Babu dai tabbas kan girman nasarar da aka samu kan saɓanin ɓangarorin biyu, musamman dagewar Iran na ci gaba da bunƙasa shirinta na makamashin uranium da ta daɗe tana cewa baya da alaƙa da ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya. Iran kuma a nata ɓangaren na sa ran za a ɗage mata takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Wata majiyar diflomasiyya ta ce ana jan ƙafa a tattaunawar, wanda a taƙaice har yanzu ana bin hanyoyi na diflomasiyya duk da har yanzu akwai barazanar ɗaukar matakin soji. Shugaba Donald Trump na Amurka ya sha yin barazanar ɗaukar matakin soji kan Iran idan har ba a cimma yarjejeniya ba. Kuma dama Amurka ta jibge dakaru a yankin Gabas ta Tsakiya.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. Ta wata sabuwar dambarwa na shirin tasowa cikin jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, yayin da ɓangaren Wike ya sanar da ranar gudanar da taron koli na jam'iyyar. To sai dai tuni ɓangaren Tanimu Turaki ya ce taron da za su yi zai kasance wani abu na daban, ba taron jam'iyyar PDP ba. Ga dai rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kan wannan batu.
Tuni ɓangaren PDP da ke da goyon bayan Wike ya saka ranar gudanar da taron kolin jam'iyyar ta PDP. Honorable Jungudu Haruna Muhammad shine jami'in watsa labarai na kwamitin riko na jam'iyyar na cewa.
Shakka babu wannan taro yana nan kamar yadda majalisar koli nazartarwa na jam'iyyar PDP wato NEC ta abinta ta kuma ba da umarnin a gaggauta yin wannan taro ranar 29 zuwa 30 ga watan uku.
Me ya ba ku ƙwarin gwiwa gudanar da wannan taro?
Hukuncin kotu ne inda ta tabbatar da mu a mazaunin waɗanda mu ne za mu jagoranci gudanar da ayyuka na yau da kullum na jam'iyyar PDP, sannan kuma inda kotu ta sake umurtan hukumar zaɓe mai zaman kanta cewan ta aminta da mu ta kuma ba mu dukkanin recognition wanda ya dace, wanda tuni hukumar zaɓe ta riga da ta complying da wannan umarni na kotu. Ganin cewa muna so mu yi ƙoƙari mu haɗa dukkan abin da ya dace domin mu ga cewa mun fuskanci babban zaɓe na 2027 wanda yake gabanmu. Muna so mu ba wa 'ya'yan jam'iyya dama su fito su yi takara a cikin wannan jam'iyya su kuma ba da mamaki.
A daidai lokacin da kuke cewa kuna ƙoƙarin ku haɗa da abin da ya kamata domin fuskantar taro, suna ga daga wancan ɓangare ana kama watakila wannan taro za a iya ƙara kawo ɓaraka da rarrabuwa a cikin kanin jam'iyyar taku.
Ba mu ma so mu ji ana kawo zancen wayancan. Domin hukunci hukunci ne, doka doka ne. Wayancan idan har ni a nawa fahimta ma ya kamata a ce tunda kotu ta haramta musu ayyana kansu a mazaunin shugabannin jam'iyya, to ya kamata hukumomin tsaro su yi aikinsu na abin da ya shafi gudanar da wannan jam'iyya.
Daga ɓangaren PDP mai samun goyon bayan Tanimun Turaki na cewa babu wannan magana. Farida Umar ita ce mataimakiyar sakataren watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta PDP, ga abin da take cewa.
Na farko dai ina son shaida ma jama'a gaba ɗaya cewa wa'annan mutanen kafin ma mu je convention namu na PDP an riga su an dakatar da su a jam'iyya. Abdurrahman da Anyanwu an dakatar da su ma a PDP. Ba sa jam'iyya, kuma kagan convention din ne shine body gaba ɗaya ta riga ta kore su a jam'iyya. Saboda haka duk wani abin da suke so su yi planning wannan tafiyar su da ba mu san da shi ba a jam'iyyar PDP.
To amma suna cewa kamar kotu ta ba su izinin.
Kotu bata ba su izinin gudanar da taro ba. Kar ka manta mun ɗaukaka kara. Sun je sun kotun Ibadan ta yi abin da ya kamata ta yi saboda filin da aka je aka ba su.
Daga naku ɓangare ya kuke kallon wannan taro da kuke son su gudanar ranar 29 da 30 ga watan uku?
Wannan taron da suke so su yi ban san sunan shi ba, ba su a jam'iyyar PDP, an riga an kore su, to duk abin da su yi yanzu taruwar su ne abin su a wurin ba mu san da shi ba.
Tun dai bayan zaɓen shekara ta 2023 ne jam'iyyar adawa ta PDP ta shiga cikin rudanin da ya tsunduma jam'iyyar cikin rikici ta dare gida biyu, wadda har yanzu magana na a gaban kotu. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Dokar zaɓen Najeriya da aka yi wa gyaran fuska ta 2026 na ci gaba da janyo gunaguni bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba mata hannu a makon jiya.
Mu muna jin shakka, wane ne yake da hurumin ya ce babu intanet waje? Saboda haka wannan sakamakon zaɓe daga wannan rumfa ba za a iya aika shi ba ta intanet.
An ƙara wa ita kanta INEC power, an ƙara ba ta dama bayan kuɗi da aka ƙara mata, wanda yanzu za su samu kuɗin aiki kafin wata 6 kafin zaɓe.
Waɗanne sabbin sauye-sauye ne dokar ta ƙunsa? Kuma ta yaya dokar zaɓen za ta taimaka wajen inganta zaɓuka a Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a shirin Ra'ayi Riga na wannan mako, wanda aka riga aka naɗa.
To sai ku kasance da mu yau da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin shirin. Wata ƙungiyar tarayyar wato wakilan ƙungiyar tarayyar Turai da ƙungiyar tarayyar Afirka sun kai ziyarar aiki Najeriya, inda suka gana da shugabannin ƙungiyoyin manoma da masana harkar noma da sauran masu ruwa da tsaki. Sun dai tattauna ne game da matsalar gyamban kayan amfanin gona wanda aka fi sani da fusa, da illarsa da kuma hanyoyin magance matsalar. Honorable Muhammad Magaji Gettado shine shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya, wato All Farmers Association of Nigeria, yana cikin waɗanda ƙungiyoyin biyu suka gana da su a jiya Abuja, ya kuma yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Su wato ƙungiyar AU da kuma EU sun zo, mun zauna da su da malaman jami'a da sauransu. Wato sun zo da bayani wanda dama can ministrin ayyukan gona ta tarayya tana ta ƙoƙari a kai. Wannan bayani kuma shine wato illoli da kuma matsalan gyambon kayan gona, musamman masara, shinkafa, dawa, har da kayan lambu ko fusa ake ce masa. Wato sun kawo wannan, sun karanta mana matsalolin da ake fama da su a duk duniya, kuma daɗinsa ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya gaba ɗaya ana da wannan. Inda shi amfanin gona, musamman misali zan maka da masara, bata gama bushewa ba, ka ɗauka ka tattara ka sa a so ka kulle, ko ka sa a buhu ka ɗaure ka kai kasuwa, ko a je a kulle. Can za ga ta yi baki-baki, ta yi fusa, ta yi kamar dusa haka. Wannan babban illa ne, wannan shine abin da ya kawo su.
To ko sun yi maku ƙarin bayani akan abin da ke kawo wannan gyambo ko kuma fusa na kayan amfanin gona?
Na farko suna bin mycotoxin sunansa kenan da turanci, kuma duk mutane musamman shugabanni manoma mun san da wannan, domin yadda na gaya maka akwai ita babbar ministan ayyukan gwamnati tarayya tana ta ƙoƙari akai ƙwarai da gaske, ƙarƙashin ministocin nan suna ƙoƙari akai, dama suna ta zama da manoma da faɗakarwa, mun san da wannan. Kuma mun san abin da ke kawo shi kamar yadda su ma suka nanata. Na farko abin da ke kawo shi kamar yadda na fara faɗi ɗazu shine idan amfanin gona bai gama bushewa ba, sai tattara sai a sa a buhu ko a yanke a je a ajiye, shikenan daga nan sai wannan gimmo ko sai wannan fusa ɗin. Na biyu, sa kayan feshi maral inganci, maganin feshi wanda aka yi dumar irin wannan shi ma yakan haifar da wannan. Sannan idan misali amfanin gona ya nuna ya bushe, sai baka girbe ba, sai Allah ya sa ruwa ya zo ya buge shi, to zaka ga ya fara kaman fusa ko kaman zai fara kaman wani sabon tsiro. Wayannan abubuwa guda uku nan da irin su suke kawo matsalan.
To menene illolinsa?
Yana cutarwa sosai a jiki wanda da can ba a sani ba, amma yanzu bincike ya tabbatar da cewa yana cutarwa, har ma yana sa kansa sosai. Shi yasa kake ganin kansa tana ƙarin yawa a ƙasashen nan a yanzu. So illolin suna da yawa, yana cutarwa sosai ba kaɗan ba cin wannan ɗin.
To waɗanne shawarwari aka cimmawa?
To abin da dama suke nema a wurinmu shine suna son su su ɗauki bayanai ko su ɗauki nauyi mu tabbatar mun faɗakar da al'ummarmu gaba ɗaya, manomanmu, mu wayar da su, mu ilmantar da su akan in amfanin gonan ka ya bushe a gona, tattara, kar ka bari ruwa ya sake dukansa, ko da yake wannan shi climate change yake kawo irin wannan ruwan a lokacin. A na biyu, amfanin gonan ka haƙura, za mu wayar da su su haƙura sai amfanin gona ya gama bushewa kakkaf kamin a sa masa, a sa shi a buhu, ya amma tabbatar cewa ya bushe, ya samu iska mai sanyi ya buge sosai, wato huntu ya buge, sannan a sa a buhu. Sannan Maganin feshin an zo sawa a sa wanda ya dace. Abin da suke so shine mu je mu koyar wa al'umma manomanmu su yi aiki mai kyau saboda kada samu wannan. To mu kuma mun amince a matsayinmu na shugabannin ƙungiyar manoma ta Najeriya za mu ɗauki nauyin sanar da manomanmu jiha-jiha, ƙaramar hukuma har gundumomi, su kuma su ne za su ɗauki nauyin wannan ayyuka da za a yi ɗin. Saboda haka wannan shine mu kuma mun yarda cewa za mu yi tare da goyon bayansu da haɗin kansu da taimakawansu.
Honorable Muhammad Magaji Gettado, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya wato All Farmers Association of Nigeria. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif ba ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin akwai labaran wasanni. To madalla, har yanzu dai kan wato a Najeriya, yayin da azumin watan Ramadan yakan kama, masu sana'ar kankara da suka saba cin kasuwa irin wannan lokaci a bana suna kokawa da rashin ciniki. 'Yan kasuwar sun bayyana cewa sauyin yanayi da kuma karuwar wutar lantarki sun taimaka wajen durƙushewar kasuwancin kankarar, inda da dama suka bayyana cewa abin da suke samu bai taka kara ya karya ba. Wakilinmu na Kano, wato na Kano, Zahra Dilawan ya leƙa kasuwar masu sai da kankarar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan dai ina kasuwar sayar da kankara ta unguwar Farm Center a Kanon Dabo. Masu wannan sana'a ta sayar da ruwa da kuma kankara na amfani da manyan injinan sanyaya ruwa wajen samar da kankara manya-manya. A nan ɗin dai akwai ɗaruruwan masu irin wannan firiza waɗanda mutane daban-daban suke sana'a da su. To sai dai duk da irin shirin cin kasuwar kankarar da suka yi a bana, ga alama hakan ba za ta samu ba.
Sunana Musa, Musa Liman. A halin da ake ciki yanzu zaka ga kasuwan ne da in ka zo zaka dan samu kuɗin da zaka yi ɗauki nauyin iyali ka taimaki waɗansu. To yanzu daidai da kuɗin mota ma wallahi sai dai kawai haƙuri dai kawai.
Kamar zuwan azumin nan kakan yi cinikin nawa haka da irin wannan sauyin yanayi da aka samu?
A yanzu kan gaskiya sai dai kai haƙuri fa. Wallahi ni dai jiya ina ganin leda ɗaya kawai aka siya.
Na kankara ɗin?
Na kankara kuma shi ma 500. To za ka yi kuɗin mota akalla ma kuɗin mota za ka yi kuɗin mota daga gida zuwa nan kusan wajen 500, ka je Rijiyar Zaki ka dawo 500. Ga kuɗin wuta wanda kullum wata kula ma 4,500 kake biya kullum. Su ko ka siyar ko baka siyar ba babu ruwansu, tunda su ma nefa za su biya. Saboda yanzu in na lissafa gaba ɗaya abin da na kashe ya kai wajen 1,400,000. Yanzu magana da ake yi daidai da gas ɗin da kake gani na kulan nan akwai na 14,000, akwai na 10,000, akwai na 7,500. Duk wa'annan kuɗi ne wanda kuma in ka mista cikin kuɗin nan kana fasa pipe ɗin ne ya fashe shikenan kai asarar kuɗin nan gaba ɗaya.
Amma a wannan kuɗi da kashe fiye da miliyan 1, akwai yiwuwar kuɗin za su dawo kuwa?
Ai ba magana dawowa, sai dai kawai kuma a tari gaba. Duk a sana'a da kake gani yawanci ana yi na kasuwanci sai wani ya rasa wani ke samu. Muna ƙoƙarin Allah ya kawo mana wannan zafin ko ɗanya mu yi ciniki mun ba sai kankara ta yi tsada ba.
Shi kuwa Ibrahim Burema cewa yake abubuwa sun musu yawa.
Dan kawo social media za ga yadda ake ta caccake mu a hakan, ba ma ciniki ba ma samu, amma ba ƙala ma kai ba jama'a da me za mu ji da ce a ban mu da dan dukan da muke ci ma shi ma wani abu ne.
Amma me ake ce muku?
Kawai zagi ne zaka ji shi kala kala, Allah ya kara gwara ma da Allah ya sako da wannan abun, haka dai zaka ta ji kala kala.
Amma an ce wai har addu'a ma kuke ta Allah kawo zafi.
A'a, to ai ba mu fadda rai ba, domin da ce za a yi zafin da in ka sa lema ma za ta bare, amma haka muke so mu a ji zafi mu samu kuɗi. Ai rashin zafin da shine wannan dalilin da yasa ga baki ɗaya kasuwa ya zo mana sai hankali.
Ko me gwamnati za ta ce game da wannan yanayi da rukunin masu wannan kasuwanci suka shiga? Shehu Wada Sagagi shine kwamishinan ma'aikatar kasuwanci da zuba jari ta jihar Kano.
Generally ma kasuwanci a Kano ko in ce a Arewa yana fuskantar wani yanayi mai mara daɗi, magana ta gaskiya. A kuma su yawanci za ka ga masu harkar cold room ɗin nan duk burinsu ma da azumi ne. Yawanci azumi za ka ga ana zabga rana, to nan kuma suke samun brisk business da za su yi. Gwamnati tana sane da cewar wannan challenges ɗin, don haka ne ma a shi mai girma gwamna tsarinsa na wato wancan industrial plus ɗin nan na AKK, a cewar za a ware gurin ƙananan masana'antu, wanda kuma in Allah da zan ba da proposal har wajen da za a ware na masu yin kankara don su ma ya zama na an sauƙaƙa musu.
A lokacin azumi dai mutane da dama na buƙatar shan abubuwa masu sanyi kamar ruwa da lemo, abin da ya sa kasuwar sayar da kankarar ke bunƙasa musamman idan azumin ya zo da zafi. To amma kwamishinan ma'aikatar kasuwancin ya tabbatar da cewa Za su samar da tsari da zai tallafawa masu kasuwar ƙanƙarar nan gaba yadda za su riƙa samun kasuwa ba wai sai da azumi ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Zulaiha Kibiya ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A Najeriya, Shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin ƙarin wa'adin shekara guda akan dakatar da fidda ƙwallon kaɗanya daga ƙasar. Fadar shugaban ƙasa ta ƙara da cewa an hana fidda ƙwallon kaɗanya ne domin ƙarin kuɗaɗen shiga da bunƙasa yankunan da suke samar da man kaɗanya da kuma inganta darajar ƙwallon kaɗanyar Najeriya a kasuwannin waje. Har ila yau a Najeriya, masu sayar da ƙanƙara da suka saba ƙirga riba a lokacin ibadar azumin watan Ramadan sun bayyana yanayin da suke ciki a yanzu.
Kankara yanzu ta faɗuwa sosai. Don ko masu sari sun zo sun sara ma, sai ki ji suna maka complain ɗin ta narke ta zama gwari ba a siya ba. Tunda kin ga kankara kayan gwari ce ita ma. Ko farashin ta ma 50-50 na ji an ce yanzu wai ana sayar da kankara a nan Kano.
A Ghana, ƙungiyar da ke wakiltar masu noma da sayar da koko ta ce waɗanda take wakilta na bin bankuna bashin kusan dala miliyan 750. Shugaban ƙungiyar masu sayan koko, Samuel Adimado, ya ce mambobin ƙungiyar sun baiwa hukumar da ke kula da farashin koko, wato Cocoa Board, kusan tan 580,000 na koko, sannan akwai tan 70,000 jibge a gona yayin da suke dakon bankuna su biya su kuɗaɗe. Farashin koko ya faɗi warwas a kasuwannin duniya, lamarin da ya shafi Ghana da makociyarta Ivory Coast, ƙasashen da suke samar da rabin kokon da ake amfani da shi a duniya. A Saudiya, hukumar abinci da magunguna ta ƙasar ta sanar da dakatar da shigar da kaji da kwai daga ƙasashe 40 da suka hada da Najeriya. Sannan sun sanya wa yankuna 16 na wasu ƙasashe ƙa'idojin wucin gadi domin kare lafiyar al'umma da kare kayan abinci daga gurɓacewa a kasuwanni.
A gaida Zulaiha Kibiya, sai kuma labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga filin. A yau Juma'a za a raba jadawalin zagayen 'yan 16 gasar zakarun Turai da za a gudanar a hedikwatar UEFA da ke Nyon a Switzerland. Ƙungiyoyi takwas da suka kai zagayen gaba kai zuwa Champions League sun hada da Arsenal da Bayern Munich da Liverpool da Tottenham da Barcelona da Chelsea da Sporting da kuma Manchester City. Waɗanda sai da suka yi wasan cike gurbi da suka kai bante sun hada da Real Madrid da Paris Saint-Germain da Newcastle da Atletico Madrid da Atalanta da Leverkusen da Galatasaray da kuma Bodo. Tuni dai dukan ƙungiyoyin da ke buga gasar Premier League shida suka kai zagaye na biyu kai tsaye, in banda Newcastle da ta fafata cike gurbi ta kuma kai bante da Caskara Karabakh 9-3 gida da waje. Ana Sani Tukunta ɗayan jarida ne mai sharhi da bayanan wasanni.
To gaskiya babu mamaki wai na ƙungiyoyin Ingila sun kai zagaye na 16 na ƙasar zakarin nahiyar Turai, hakan ba zai zo da mamaki.